Kamar yadda muka sani dai, arbitrage ba sai na making bidiyon yayi tsayi ba. Arbitrage kawai sayan dala ne a farashi mai sauƙi da kuma sayarwa zuwa a Binance, wato farashi mai tsada. Za ka saya da sauƙi ka sayar da tsada, simply saboda riba kenan. So yau update da na kawo akan wani wallet ne wanda kaman Kuda suke, kaman Chipper Cash, kaman sauran su PalmPay wanda kuka sani. So su suna da card nasu wanda yana aiki akan arbitrage kenan. Wanda card nasu yana aiki akan PYPL, yana aiki akan Roqqu, yana aiki akan Binance ma direct. Amma dai yana da rikici akan Binance, ya fi aiki direct akan PYPL. So yau zan nuna mana yadda za mu yi amfani da wannan wallet ɗin, sannan mu karɓa katin su, sannan da ma yanda za mu yi amfani da su wajen samun riba kenan. So kamar yadda kuka sani dai, idan har dala ta zo Binance, wato ta zo black market kenan. So yanzu za mu je mu nemo inda za mu samu dala, sannan mu turo ta zuwa Binance namu. Yanzu za mu fara aikin gadan-gadan. Idan ka san wannan shine zuwan ka na farko, dan uwa ka taimaka ka danna mana alamar subscribe saboda samun bidiyon mu na gaba. Kasancewan wannan bidiyon kaɗai bai zai explain arbitrage gaba ɗaya ba, amma za mu ke kawo bidiyoyin step by step. So ka danna alamar subscribe, sannan ka selecting notification button, kai selecting all domin samun next update namu idan mun sake. So yan uwa, kamar yadda kuke gani, na riga na zo kan wannan site ɗin, wato Wallet Africa. Zan ajiye mana link na wannan Wallet Africa ɗin a description na wannan bidiyo. So idan ka taɓa kan link ɗin, zai kawo ka wani guri kamar haka inda za ka zaɓi register kenan. Idan ya kawo ka guri kamar haka, za ka zaɓa wallet for your personal use ko kuma wallet for your business. So abin da za ka yi shine za ka zaɓi wallet for your personal use. So daga nan za ka zaɓi Nigeria. So a nan za ka saka phone number ka, phone number ka wanda kake so ka yi register kenan da shi. Idan ka zaɓi phone number, zai kai ka, za ka taɓa continue inda za ka je ka saka sauran details, ka zaɓi password, ka yi creating password da sauran step. Kamar ni yanda yanzu ina da account da su, kawai zan taɓa kan login. Idan na taɓa kan login, zan yi login in kamar yadda kuke gani. Ana so bidiyon yayi tsayi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na riga na yi login in, wato nan na shigo ciki kenan, nan cikin account na kenan. So immediately idan ka shigo, za ka taɓa nan kan more, za ka zo nan kan account, ga identity verification. Daga nan gefen ƙasa akwai ga identity verification nan kamar yadda kuke gani. A nan ne za ka taɓa ka je ka yi verifying na account ɗin naka. So bayan ka yi verifying account naka, sorry, bayan ka yi verifying account naka, so yanzu account naka is ready to use. Za ka je ka sa musu ID, ko national ID ko kuma international passport ko kuma driving license, duka suna ɗauka. So after ka yi verifying account naka, za ka dawo nan baya. Idan ka zo home, daga nan home a gefen nan haka, ga nan gefen home ɗin inda suka nuna cards, daga nan gashi nan, daga nan cards. So nan za ka taɓa. Bayan ka taɓa shi, a nan ne za ka zo ga Visa virtual card. Wannan already card na ne wanda default ne, kana yin register za su baka card. So abin da za ka yi, za ka zo ka ce kai filtering nashi. Idan yana kan naira card ne, sai ka mai da shi kan dollar card, sai ka yi create card. Idan ka yi create card, sai ka zo ka taɓa kan virtual ɗin nan, make shopping online seamless and it's accepted everywhere. To kaga anywhere za ka yi amfani da shi. Pin nasu bai da wani matsala, ko ina ka ɗaura katin zai wuce, as long as they are accepting dollar zai wuce. So za ka taɓa kan virtual card. Abin da za ka yi, kun ga, me zan ce, za ka saka wannan naka user, I mean full name naka wanda yake jikin kan BVN, sai ka taɓa proceed. Bayan ka taɓa proceed, a nan za su nuna, za su tambaye ka how much will you like to fund your card with. Ka gane? Idan dai har account ɗin is verified, limit nasu $1,000 ne. Limit nasu $1,000 ne.
So daga nan za ka saka musu 1K. Idan 1000 ɗin kake so ka yi, idan 1000 ɗin kake so ka yi funding kenan. Idan kuma 100 ne duka za ka iya funding. Idan ma 50 ne ma duka dai, it depend. Amma minimum abun da ake funding $10 ne, maximum kuma 1K. So and price na dalar su, bara mu je mu kalla price na dalar su. Price na dalar su 605 ne, 605, 605 kenan price na dalar su. So idan kuka duba za ku ga akwai tazara almost na naira 80 a kowace dala da price na P2P, wato Binance kenan. So bara mu duba price na dalar su. Kamar ma dai yadda kawai na gaya muku, 605 ne, ba na so bidiyon ta yi tsayi. So kamar yadda na faɗa muku, daga nan in kuka duba za ku ga $1 is 605 naira. So 605 kowane dala ɗaya. Idan ka yi lissafi za ka kalla dala 1000 za su baka shi a 605,000, wanda akwai bambancin almost 80,000 da price na Binance. Ba za mu je mu yi calculation ɗin nan, za su baka shi at the rate of 605, sannan za ka je ka sayar da shi ba wani fee, ba sa ɗaukan fee idan za ka yi amfani da katin, sannan ba sa wani ɗaukan kuɗi wai kuɗin kati, a the card is free. So abun da za mu shi ne za mu je mu duba mu gani profit na nawa mutum zai iya samu idan ya tura ta Binance. Bara mu je kan Binance. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi login zuwa Binance. To ga mu nan a cikin Binance. To daga nan za mu zo mu taɓa kan amount, mu sa amount da muke so mu sayar. For example, let's say ka saya 100 USD ne nasu kai funding katin ka, kuma already na gaya muku limit ɗin 1K ne. So let's say 100 USD kai funding. So kaga 65 times 100 zai fita, 605 times 100 zai fita 65,000. Bara mu taɓa calculator. 605 times 100, 60,500, sorry. So 60,500, sai mu je mu duba Binance rate kuma mu gani. A nan to za mu saka 60,500. Alal misali mu ce mun kawo dollar na amount na 60,500. So ga wani merchant a nan, bara mu gwada mishi mu gani. $100 kenan za su bamu. So a nan za mu saka $100. So kun ga ga abin da za mu samu na 69,155. So a nan 69,155 minus ɗazun nawa muka buga suka bamu a kan Wallet Africa? Mun buga sun bamu 60,500. So idan kuka gani, in kuka duba a nan za ku ga profit na almost 8,655, wanda kawai a cikin $100 ne. Idan kuma a ce 1K ɗin kake so ka cinye complete lokaci ɗaya, a ce kana da capital da za ka yi funding lokaci ɗaya ka cinye shi, so kaga ba zai yiwu a ce ka yi funding na katin ka 1K kuma ka zo duka ka janye 1K ɗin a kan PYPL ba. Dole su ma PYPL suna da nasu charges ɗin. So alal misali ma a ce kawai abin da ka saya shine 1K dollar, kuma za ka zo idan ka zo PYPL za ka saka 996, 996 for example. So a nan za mu zo mu sa 996. So abin da za mu yi shine za mu koma nan mu ga nawa za su bamu 1K dollar ɗin. Ana so bidiyon ta yi tsayi. 605 times $1,000. So kun ga a nan kenan za mu samu 605,000, 605,000 a farashin da za su bamu dala kenan su Wallet Africa. So a Binance kuma abin da za mu samu was Kamar yadda kuke gani, 688,783, 688,783. So mu bar sauran point ɗin a ce a charges waye waye. Wannan 95, $995 kenan. So idan muka yi minus 605,000, so kun ga akwai profit na almost 83,785, wanda profit ɗin gaskiya yana da kyau idan dai mutum zai arbitrage. So kamar yadda kuke gani, wannan shine profit na 1K dala na limit ko wani account da yake nan. Sannan kamar yadda kuka sani, PYPL yana ɗaukan third party kenan. Zaka iya verifying ma mutane wallet Africa da yawa, ko da guda nawa ne, tunda verification ɗin iya ID ne kawai da BVN ake so. Ko da mutum baya nan, inda zai tura ma ID shi da BVN nashi, kawai zaka iya mishi verification ka yi amfani da ita successful. Ba su da matsala, is reliable and trusted. So idan ka yi amfani da ita, kaga kenan kowane account kana da riban 8,000, no, 83,785 in dai za ka cire, in dai za ka cinye limit ɗin gabaki ɗaya. In ba za ka iya cinyewa gabaki ɗaya ba kuma, kaga $100 kana da 8,600 muka yi lissafi ɗazu, a $100 kenan. So idan ka yi lissafi, riban yana da kyau sosai da sosai, kuma month ne, limit nasu month ne. So kenan kaga mutum zai iya making a lot sosai da sosai. Na gode da kasancewa da kuka yi da ni. Don Allah ɗan uwa, kar ka manta, kamar yadda ka amfani da wannan bidiyo, mu ma mu amfani da zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe ta yadda za mu samu ƙwarin gwiwa wajen kawo maka wani update. Sannan ka danna notification button, akan zai baka dama idan mun sake wani update ka same shi akan lokaci. Mun gode.